Da lokacin Malam Aminu Kano, da lokacin Rimi, da lokacin Kwankwaso na farko, da lokacin Kwankwaso na biyu, da lokacin Ganduje, duk yan fasa-fasa mu shakwai ne. Saboda in ana haɗa ana yin aiki daidai, ba za su samu wani abu ba.
ba za su samu
To amma haka rabu sai a samu wani abu. Yanzu abban nan, wannan abban, wannan abban, idan da ana haɗe da Kwankwaso kirkicif, wani abin da ya samu ba zai samu ba. Mai faɗa a ji yanzu da baya faɗan ana ji.
Da ba shi ba ne a
A da ba shi ba ne. Saboda haka dole ne mu ga ina tsaga take, sai bango ya tsage ka dangare ka samu wajen shiga. Don haka a wancan lokaci an zuga Rimi, an yi a sulhunta sulhunta take, saboda waɗansu sun koma gidan Rimi suna Da aka zo Ganduje, shi ma an yi wannan kar ka yadda, kar ka yadda.
suna zigawa.
To yanzu da aka zo da abban nan, tun daga farko kafin abban nan ya zama haka, ni ina daga cikin waɗanda na yi maganar zaki bari damusa bari, abin nan ba zai kyau ba, abin nan ba zai kyau ba, abin nan ba zai kyau ba. Amma ba a saurare mu ba, muka yi ta faɗa. Ƙarshe dai yanzu dai gashi an yi ɗa kwance uwa kwance. Yanzu Allah ne san me zai faru nan. Tun da siyasar Kano ta taso, a gwagwarmaya ta taso, Malam Aminu Kano shi ya dasa wa mutane naki. To wannan kuma naƙin ita ce ba wanda ya isa ya faɗa yanzu.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na Kano Politics, wato siyasar jihar Kano. Kamar kowane mako, mukan kawo muku ɗaya daga cikin 'yan siyasar jihar Kano domin tattauna batutuwan da suka shafi siyasar jihar Kano, daga inda aka taso, yanzu a ina ake, da kuma ina ake shirin kusa. To a yau muna tare da ɗaya daga cikin dattijawan jihar Kano, tsohon kwamishina a wannan jiha, kuma tsohon advisor da ya yi a gwamnatin jihar Kano baki ɗaya, kuma malami a Jami'ar Bayero, wato Muhammad Tahar Baba Impossible.
Sanin da ne wa Kwankwaso na wannan lokaci, wato shi baya yaudara. In zai yi abu zai ce zan yi.
Da kai tsaye.
In ba zai ba kuma zai ce ba zan ba. Kuma in ya ce zan yi, shikenan. A kaza an rubuta a kaza abu kaza ₦10 ne za a ba, eh to a baya, shikenan, ba zai tsaya ba sai a baya. An rubuta abu kaza ₦5 ne, amma a kai ba za a yi ba, ba za a yi ba. To haka aka yi, gwamnatin tana da tsafta, ko mutane sun dan samu dan abubuwa a hannunsu, amma ba ta shajaran majaran ba. To sai gwamnatin Kwankwaso ta faɗi. Malam Ibrahim Shekarau, da yake Kano su ba sa son mai arziki, kullum sun bazan talaka, haka mutane suke.
Kamar ɗan siyasa ba a son wanda yake da kuɗi a
hannunsa. Ba a san sa. Wato da kayi kuɗi sai ka zama maƙiyin mutane. To ai yanzu tsakanin mai mota da mai babur, ko bugawa aka yi, an zo bayan mai babur za a goya, ko da shi ne kuɗi, saboda wancan Eh, haka ne Kano.
Wannan ya cewa ɗabi'ar 'yan Kano ce.
In kuma da mai babur ne da mai keke, to Aka da an zo sai a goyi bayan mai keke, saboda shi ne talaka.
To mai keke za a ba. Idan kuma na kafa ne, shi ma haka za.
Sai ya goyi bayan na ƙasa. Wato ba a san me. To da Kwankwaso ya zo ya yi mulkin nan shekara 4, ya yi aiki. Amma Malam Ibrahim Shekarau ya fito, motar shiga ba shi da ita, motarsa tana hayaki, ya taho gararau gararau, ana wasa ana dariya, ana cewa kaga wannan shi ke neman gwamna. Amma mutane suka taho a daidai wannan lokacin.
Suna ganin kamar daga cikinsu ya fito.
Kawai ga mara shi. Kwankwaso ya yi arziki da shi da mutanensa, da haka ba ma sansa. Sai Buhari ya zo. Guguwar Buhari da ake ganin sa kamar daga sama ya faɗo, ita ta sa duk kayan an tsayar ci zai. Saboda haka ya ce a zaɓi ko aka zaɓi Malam Ibrahim Shekarau ya ci. Ya taho da harkar Allah, ya bubuɗe abubuwa na musulunci, shari'a commission, zakka commission, waye, kuma duk magana sai yana magana Allah, ana ta abin nan. Haka aka yi shekara 4 ta ƙare, aka sake zaɓarsa shekara 4. Amma da ya sake tsayar da wani, ya tsaye da takai, saboda sun yi arziki.
Shi ma sai aka juya mai.
A sai mutane suka kada shi. Sai kuma Kwankwaso aka jin tausayinsa, ya ma fita baya gwamnati baya waye, sai aka sai Kwankwaso ya dawo.
Wannan tsawon shekara 8 da ya yi ba kuɗi.
To Kwankwaso nan da ya sake dawo, aka yi Kwankwaso dawo dawo. Saboda haka mutanen Kano, mutane suka shigo, yara, 'yan mata, matan aure da samari, su suka bi Kwankwaso, har yanzu su suke bunsa. Don haka ya yi mulkin nan, amma da aka zo shi tenuwa ɗinsa ta riga ta gama kariya, saboda ya yi huɗu a can, ya yi huɗu a nan. To aka zo sai Ganduje. Saboda haka aka tsaye da Ganduje. Ganduje ma ana tausayinsa a lokacin. Kwankwaso ya ce ba zai bashi ba. Ana uban kuturu ya yi kaɗa, sai an bashi. Ana gada gada aka ne bashi, ya kafa gwamnati. To shi ma da ya kafa gwamnati, da ba a daɗe ana tafiya ba, in Kwankwaso ya ce a yi nan, sai ce ba za a yi ba, ai mu ne masu gwamnati, sai dai a yi nan. To wannan ta sa sai aka ɓata. To ɓatawar da aka yi sai ya zama Kwankwaso ya ce zai ma naɗe kafar wandonsa ya sake dawowa ya zo ya rushe gwamnati. To haka aka yi, sai aka samu baran-baran. Mutane To mutanen da suke zuga gwamna a daidai wannan lokacin, da lokacin Malam Aminu Kano, da lokacin Rimi, da lokacin Kwankwaso na farko, da lokacin Kwankwaso na biyu, da lokacin Ganduje, duk yan fasa-fasa mu shakwai ne. Saboda in ana haɗa ana yin aiki daidai, ba za su samu wani abu ba.
ba za su samu
To amma haka rabu sai a samu wani abu. Yanzu abban nan, wannan abban, wannan abban, idan da ana haɗe da Kwankwaso kirki cif, wani abin da ya samu ba zai samu ba. Mai faɗa a ji yanzu da baya faɗan ana ji.
Da ba shi ba ne a
A da ba shi ba ne. Saboda haka dole ne mu ga ina tsaga take, sai bango ya tsage ka dangare ka samu wajen shiga. Don haka a wancan lokaci an zuga Rimi, an yi a sulhunta take, saboda waɗansu sun koma gidan Rimi suna Da aka zo Ganduje, shi ma an yi wannan kar ka yadda, kar ka yadda.
suna zigawa.
To yanzu da aka zo da abban nan, tun daga farko kafin abban nan ya zama haka, ni ina daga cikin waɗanda na yi maganar zaki bari damusa bari, abin nan ba zai kyau ba, abin nan ba zai kyau ba, abin nan ba zai kyau ba. Amma ba a saurare mu ba, muka yi ta faɗa. Ƙarshe dai yanzu dai gashi an yi ɗa kwance uwa kwance. Yanzu Allah ne san me zai faru nan.
To yanzu baba, za a iya cewa a yanayin siyasar Kano tun da ta taso a haka ake kenan?
Tun da siyasar Kano ta taso a gwagwarmaya ta taso, Malam Aminu Kano shi ya dasa wa mutane naki. To wannan kuma naƙin ita ce ba wanda ya isa ya faɗa. Yanzu duk garin nan, saboda wannan da shan da Malam Aminu Kano ya yi na ya ziga mutane, ya nuna musu azzalumai ne waɗannan, kada a bi su. Kuma in an yi a ce naƙi, in sarki ya faɗa a ce ba a yadda ba. To wannan abin shi yake bin mu har muka zo yanzu. Yanzu a Kano, duk isar Kano da baɗewarta, a kowane ɓangare ba wanda ya isa ya faɗa a ji. Yanzu ka ɗauki malamai, kunzumin malamai gaba ɗaya, da na Tijjaniya, da na Ƙadiriya, da na Ahlus Sunna, da na Izala, da na Shi'a, da na Wagai Ruhum, duk gaba ɗayansu ba wani mutum ɗaya da ya isa ya faɗa a Kano a saurare shi, babu shi.
Me ya jawo haka?
Saboda wancan naƙin da aka tuwa kanta.
Ma iya cewa misali gwamnatin Kano da ta zo ta gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙarin cewa zai kafa wani kamar kwamiti da zai ɗauko dattijai da za su zo su zauna domin a dinga shawarwari ana.
A'a, an yin, idan kuma an yin yayi amfani. To mu dawo ɓangaren mai kuɗi, masu kuɗi. 'Yan kasuwar garin nan, tun daga kan Aminu Ɗantata, Allah ya gafarta masa, shi ne wanda ya fi fitowa, su Dangote, su Abuwa, su ne suka fi fitowa, da kuma manya-manyan 'yan kasuwar garin nan, rayu da matattu gaba ɗaya su. Yanzu ba wanda ya isa ya fito ya ce a yi nan a yi, ko ya ce a bari a bari. Amma bari in baka misali, kaga yanzu Inyamurai a harkar kasuwanci, yau idan shugabansu ya fito ya ce gobe kada Inyamuri ya fito ya buɗe kanti, ba Inyamurin da zai fito ya buɗe kanti a Kano, gaba ɗayansu haka suke. To amma yanzu a Kano babu wani wanda ya isa ya ce gobe kana buɗe kanti a ɓangare a fito, ba zai yiwu ba. Kamar yadda na faɗa a wajen malamai, ba zai yiwu ba. To wannan haka kuma babu wani dattijo a Kano dan ya komai tsawon shekarunsa, komai furfurarsa, komai abin nan nasa, da zai fito ya ce kai a yi nan, wanda kwada ana yi a ce a yi nan, a ce bari, wane ya ce a yi a bari. To yanzu babu wannan. Waccan kalmar da Malam Aminu Kano ya ɗora mutane akan naƙi, ita ta penetrating a zukatan mutane har yanzu. Yanzu a Kano an tashi daga zancen a yi siyasa don a taimaki wani. A babu wannan.
A siyasar jihar Kamar yadda ake ganin ita take jagoranta arewacin, kusan arewacin Najeriya a siyasa.
A siyasar Kano yanzu. A yanzu. A ina take jagoranta? Faɗa ake yi. Ana jagoranta.
Kamar misali ana ganin wasu garuruwan duk suna koyi da Kano saboda Kano ne ake iya yin adawa.
Da me suke koyi? Ai faɗa ake, faɗa min da abin da suke koyi. Yanzu hatta social media nan da ake zage-zage, a zagi kowa, a wani gari ana yi, sun koya. Yanzu Jigawa nan da muke da uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, soja suka zo suka raba mu. Abin da ake faɗa a Kano, a rediyon Kano, a rediyoyin Kano, ba ina nufin rediyon Kano ta gwamnati ba, rediyoyin Kano.
Gidajen rediyo da ake da su a Kano.
Eh, wanda sun wuce 10.
Sun wuce ma 20, 30.
To 30. To ko nawa ne, abin da za a faɗa a Kano ba za a iya faɗa a Katsina ba, ba za a iya faɗa a Sokoto ba, ba za a iya faɗa a Bauchi ba, a ko ina. To me ya kwarewar?
To yanzu ba a iya cewa baba wannan kamar naƙin da aka koya ya zama kamar wani ci gaba ba ne? duba da cewa yana sawa 'yan adawa.
Yo, mene ci gaba yanzu? A'a, rashin biyayya ta taɓa zama alheri? Ba ci aka yi ci aka yi mace ta bi mijinta. Ina ka taɓa ganin inda mace bata bi mijinta ba auren ya tabbata? Ci aka yi ɗa ya bi ubansa. Ina ka taɓa ganin inda ɗa bai bi ubansa ba ya yi albarka? Ai zancen naƙi ai rashin mutunci. Ai cewa ake yi wani abun ba ka yadda an cuce ka ne za ka haƙura. To naƙi ko ai ka ban haƙura ba kenan.
Don haka da ake cewa Kano ita ce jagorar siyasa, a ina ta jagoranci mutane a siyasa?
A ɓangaren iya jan adawa.
Ayo ne jan adawa? Ina adawar da ake ja?
Misali, in gwamnati ta yi abu ba daidai ba, za a fito a kalle ta a ce ba daidai ba ne ba kaza.
A ina ne? A'a, ko ta yi daidan ba, ko mai daidanta ba ana zagin ta ba. Ko mai daidanta ba ana zagin ta ba. Yanzu kai ka taba jin mutumin da ya taɓa fitowa yana ɗan adawa? Yanzu ka taɓa jin ɗan Kwankwasiya a yanzu da ya fito ya ba Abba?
Amma ba su iya cewa baya aiki.
Ai to ai kaga zagi kenan. Amma kamata yi in ka yi aiki a ce ka yi, in ba ka yi ba ce ba ka yi ba. Shine magana ta gaskiya. Yanzu kudu, da zarar an yi zaɓe, ina nufin kudu, ina nufin duk abin da ya shafi ƙasashen Inyamurai da duk abin da ya shafi ƙasashen Yarbawa, ba za ka taɓa ji sun fito kuma suna ce da gwamna ko shugaban ƙasa an yi abu kaza ba kai ba, sai zaɓe ya zo.
Yarbawa. Sai su gwada masa akwatu.
Shiru za su yi. Amma mu a nan, daga ran da aka zaɓi gwamnati ta ƙare, daga nan za a buɗe sabuwar adawa a ci gaba da zage-zage. To wannan kaga ba ci gaba ba ne, ba ci gaba ba ne. Yara ƙanana su fito su zagi kowa, kuma a Kano ne kawai ake yin haka. A zagi malami, a zagi basarake, a zagi ɗan siyasa, a zagi mai mulki, a zagi mara mulki, a zagi rayayye, a zagi matacce.
To kenan baba, a iya cewa tsarin siyasa da Malam Aminu Kano ya ɗabbaka a jihar Kano, kamar ba a ce mafi rinjaye tsari ne mara kyau da aka ɗora mutanen jihar Kano.
A'a. Ba ya zo an yi gwagwarmaya akan a ceci talaka, amma abin da tura suke cewa, "Too much of cooking spoil the stew." Yawan girki yana ƙona miya. Wato an yi abin ya yi yawa, an yi jinjirin mutane, an ziga su, an ziga su akan attajirai, an ziga su akan sarakuna.
Har an wuce ɗan makaɗi da rawa. Naƙi.
Wato abin ya yawa, ƙiyayya ta taho har yanzu.
Har ta zama rashin kunya.
Har ta zama rashin kunya. Don haka sai ba mu yadda ba. Wato da kaɗan da kaɗan aka taho aka nuna ana zalunci, ai ba za a ce ba a zalunci ba, amma garin faɗin zaluncin sai a faɗa wa mutane abin da hankali ba zai ɗauka ba. Wato a cusa maka ƙiyayya da gaba da rigima a zukatanmu. Saboda haka mu abin da muke cewa, Kano yanzu abin nan da na faɗa alheri ne a wurinmu, ba wanda ya isa ya faɗa, kaga ba alheri ba ne. Kuma me ya ƙwarewa mu a siyasa? Kuma a yanzu a siyasar da ake tahowa gaba ɗaya, ina ƙwarewa a siyasa da a waccan muka faɗa cewa ana ba mutane dama a zaɓi wanda ya cancanta, amma a yanzu naɗi ne.
Wanda yake so zai fito ya ce shi yana so.
A ko ya ce ya fito yana so, wani ne zai naɗa shi? Ba sai ma ya fito ya ce yana so. A yanzu mutum nawa ne suka fito? Misali ɗan majalisar jiha a waje dai sai ga mutum biyar sun fito, ga waɗanda suka cancanta, sai a ce a wane ne zai yi kawai, an yi masara a kutubu, wane ne zai yi. In ka ƙi ma ba yadda za ka yi. Mutum ne ba zai shigo jam'iyya ba, ya talafa da waɗansu suna jam'iyya, ya shigo jam'iyya shida ba, jiya jiya nan shigo jam'iyya, yawa ba shi takara. Ina adalci a cikin wannan harkar? Menene duk jam'iyyar da A'a, ai abin ya dawo haka, ya dawo haka.
To su waye suka lalata tsarin kenan?
Lokacin da Kwankwasiya take mulki, Kwankwaso yake mulki, naɗi yake. To daga wannan naɗin aka samu wannan abubuwa.
Kamar a ce shi ya ɗabbaka wannan suna.
A'a, ai abubuwa ne suke, amma da can aka gaba haka ake yi ba. Har a zamanin
Kamar lokacin Malam Ibrahim Shekarau ba a yin haka kenan.
Bayan ya Shi ma lokacin da ya zo ba an ce kana zaɓi kowa bai ce ta kai za a yi, ya ce ta kai za a yi, aka yi, aka yi, ya ce sai an yi ta kai, da aka yi takan an ci.
Naɗi kamar irin yanda Ba a samu nasara.
Ai wato daga lokacin da mai mulki ya ce ba zai saurari al'umma ba, bayan kuma an ce gwamnati ce ta al'umma, to daga lokacin abin ya kai. Yanzu daidai ne a ce mutum ɗaya yana wakiltar local government biyu, kuma ya je majalisa sau biyar, sau shida, sau bakwai, daga gari ɗaya, daga local government ɗaya. To su kuma ɗaya local government ɗin su ba su da mutane kawai dan kawai sai a ce wani yi. Yanzu a 'yan majalisa akwai wanda tun da aka buɗe siyasan nan 1999 yana majalisa har yau.
Majalisa 99 Bai taɓa dawowa ba.
Bai taɓa dawowa ba.
Shekara 26.
Shekara 26. Akwai wanda ya je sau bakwai, akwai wanda ya je sau shida, akwai wanda yanzu ina dimokuraɗiyya, ina adalci? Kwana-kwanan nan kaji ana rigima tsakanin Tudun Wada da Doguwa. Wanda yake wakiltar Tudun Wadan nan shi kaɗai daga tudun daga Doguwa yake zuwa. To 'yan Tudun Wada ba su taɓa yi ba. An yi, ya kuma yi, Ya kuma yi, ya kuma yi, ya kuma yi, ya To saboda Allah, ina adalci?
Shekara goma sha tara ake magana.
Wato shi kadai ne dinga yi. To banda shi ma akwai ire-iren su haka.
Hakan ba yana nuna cewa kamar su al'umma da suke zaɓar sa sun gamsu ba ne ba?
A yau sun zaɓa, baka ji irin tataburzar da ake ba, sun gamsu suke tataburza. Yanzu ta abin da ake ciki, ai abin da kake tambaya ta, abin da aka yi da da abin da ake yanzu, ai yanzu ba siyasa ake ba.
Wai idan mun kalli siyasar jihar Kano da kai magana cewa naƙi da aka koya mutane ba ci gaba ba ne ba, kamar rashin kunya ce. Idan mun kalli ɓangaren ci gaba daga lokacin da aka faro siyasa ta gwagwarmaya zuwa yanzu, me za ka iya takaicewa ka ce siyasar jihar Kano ta sanadin siyasa an samu wannan ci gaban?
To ai ba za ka iya faɗi ba. A siyasa dai ba za ka iya faɗi ba ka ce an samu wani abu, banda lalata mutane da lalata tarbiyya da ciwo mutane mutunci da ba a yi sa ba. Ba ko yanzu fa, yanzu ai ko nan rediyo ce, ka dinga duba social media kana gani, ka bari wani ya yi magana ko mai kyanta, ka kuma duba comment na mutane ka gani alheri suke faɗa ko ƙarya da gaskiya da cin mutunci da cin zarafi da abin da ya kai da abin haka za ka yi ta gani ana ce yanzu al'ummarmu ta koma haka. Amma yanzu a Katsina, a Jigawa ba za ka ga haka ba, a Katsina ba za ka ga haka ba, ballantana a Lagos, a Ibadan, a Oyo, a Oshun, Ogun, waye waye, ballantana a kudu.
Wato idan kai magana hakan ba za a ga cewa kamar tunda ku ne dattijawa kuma ku kuka je kuka ga yau a tsarin siyasar kuma kuna cikinta, ba za a ga cewa kamar laifin ko naku ba ne ba, kun ki ku canja yanayin ya fita daga wancan tsarin?
Ya za a canja? Za ka yi ka canja.
A matsayin ku na dattijawa.
A'a, ga yamin ai sai ka faɗa mun ka ce ku ne za ku zo ku yi kaza. Ai gashi na faɗa. Na ce a malaman nan, ka san dai malamai su ne masu faɗin abu Allah ya ce, annabi ya ce. Aikin su kenan. To su kansu a cikin su ba wanda ya isa yanzu ya fito ya ce ayi nan ayi. Sun canja mutane.
To masu kallo, a nan za mu dakata a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani makon za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa da muka faro ta da Baba Impossible.